Nasarar kashe shahararren ɗan ta'addan nan mai suna Abu Huzaifa. Barka da sake kasancewa da mu a wannan tasha ta mata Zandar TV Bentcat, masu kallon mu da sauraron mu. A yau mun zo muku da cikakken bayani akan yadda aka kashe shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya addabi ƙasashen yankin Sahel a shekarun da suka gabata. Kimanin shekaru 10 wani abu ne wannan shahararren ɗan ta'addan yana cin karen shi ba babbaka a cikin yankin Sahel, duk da ƙoƙari da aka yi na kama shi ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu, sai dai hakan ya ci tura. Akwai sojoji da dama irin na ƙasar Mali, Burkina Faso, Niger, har da sojojin Turawa ma a lokacin da ya gabata irin na Mali, irin a cikin ƙasar ta Mali da Niger, lokacin da yake akwai sojojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashen guda uku. Akwai lokacin da ya kai wani ƙazamin hari a cikin ƙasashen guda uku na yankin Sahel, inda ya kashe sojoji da dama na ƙasashen guda uku har da ma sojojin ƙasar Amurka. Wannan shahararren ɗan ta'addan shine ɗan ta'addan da ya kashe ma Amurka sojoji, wanda har ta yi alƙawarin bayar da tarin kuɗi kimanin dala miliyan 5 ga duk wani wanda ya kai musu masaniya akan inda yake da zama, wato mafakar shi. Sai dai duk da haka ba a yi nasarar samo shi ba a lokacin. Sai bayan da Turawan suka tattara ya nasu ya nasu suka bar ƙasashen na yankin Sahel, ƙasar Mali ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin ta kawar da shi a doron duniya, inda ta yi nasarar hallaka shi a ƙarƙashin mulki, a ƙarƙashin wani samame da hukumar ƙasar ta kai, wato mai suna Fama. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce aka yi na hallaka shi wannan ɗan ta'addan, domin ɗan ta'adda ne wanda ya addabi yankin Sahel, wanda yake tayar da gari ƙauye idan ya kai hari da yaran shi. Akwai makarantu da dama wanda suka daina aiki, aka daina karatu a cikinsu sabida addaba da masifar da ya yi a wasu ƙauyuka a cikin ƙasar ta Mali. Haka zalika za ku ji irin yadda aka kashe shi tare da wasu yaran shi guda huɗu, wanda dukansu yaran nashi guda huɗu su ma yaran shi yara ne wanda sun addabi yankin na Sahel, kuma alhamdulillahi gabaki ɗaya an yi nasarar hallaka su da kuma ƙwato wasu kayayyaki daga wajen sansaninsu da kuma kama wasu daga cikin yaransu wanda suka yi saranda suka ce ga su ai yanda ya kamata a yi da su. A halin yanzu ƙasar ta Mali ta yi alƙawari, ta ɗauki ta lashe takobi akan cewa sai ta shafe duk wani ɗan ta'adda daga cikin ƙasarta matuƙar bai zo ya bayar da kanshi ba. Idan dai bai yi hakan ba, to ba shakka nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a shafe tarihin shi insha Allahu. Shekaru da dama wannan aiki ne ake ta ƙoƙari, ake ta fama, turawan mulki, turawan nan da suke zama a ƙasashen namu na Sahel da su irin wannan aikin, sai dai kuma ba su ko kwatankwacin shi ba. Kar a mance da danna subscribe a wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat domin samun sababbin.